Da dama daga cikin mutane suna ganin cewa kamar scholarship kawai tallafi ne na karatu kawai, saboda ba su da kuɗin biyan kuɗin makaranta sai su je su nemi scholarship domin su samu daman da za su yi karatu kyauta ba sai sun biya ba. To amma fa scholarship ba wai ya tsaya ba ne kawai a yin karatu kyauta, scholarship ya wuce haka. Scholarship yana ba da kuɗin tallafin makarantar ka wanda dama an sani ka riga da ka samu tallafin karatu kyauta ba sai ka biya ba. Scholarship yana samar da kamar network ko kuma fellowship, domin zaka samu abokanai da dama, kama daga su waɗanda kuka samu scholarship ɗin tare, walau 'yan ajin ku ko kuma 'yan department ɗinku, da kuma hatta ma'aikatan scholarship ɗin da kuma sauran mutane waɗanda suke tafiyar da scholarship, wanda su ma za ku zo ku san juna, kuma wani lokacin za su iya baka taimako ko kuma su buɗe maka ido akan wani abu. Bayan nan kuma shine buɗe idon dai kamar yadda na faɗa. Scholarship yana samar da buɗe ido sosai. Akwai abubuwa da dama waɗanda za ka same su ne kawai idan kai scholar ne. Idan kai kana kan scholarship, akwai abubuwan da za ka iya samu wanda wanda yake karatu ko da kuɗinsa ne bai zai samu ba sai kai da kake scholarship. Akwai kuma kamar ci gaban ka a rayuwa na abin da ya shafi aiki da yadda za ka yi ka zo ka kafu, kai ma ka zama kamar wani ƙwararre akan wani abu. Akwai damammaki da dama da ake bayarwa yayin da kake cikin scholarship domin ka gina kanka, kai ma ka zama wani abu, ka zama wani ƙwararre a wani ɓangare, walau aikin gwamnati ne ko abin da ya shafi tafiyar da hukumomi ne ko ƙungiyoyi masu zaman kansu ne ko abin da ya shafi kasuwanci ne. Duka wani lokacin ana samu a cikin scholarship an samar da wani tsari wanda zai ƙara taimakawa waɗanda suka samu scholarship ɗin domin su gina kansu ta wannan fannin. Don haka scholarship ba tallafin kuɗin makaranta ba ne kawai, ya wuce hakan.